Ɗaya daga cikin waɗanda aka wulaƙanta a fadar Sarki Sunusi na biyu ya ce har abada ba za su bar soyayya ga Aminu Ado Bayero ba. Usman Sallama Dako ya koka kan yadda iyalansu ke fuskantar tozarci da rusau a gidan, yana zargin Sarki Sunusi da rashin adalci da tausayi. Dako ya bayyana cewa shi bawan gidan sarauta ne kuma zai ci gaba da biyayya da ƙauna ga Aminu Ado Bayero duk da ƙaddarar rayuwa. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Yayin da ake ci gaba da rigima bayan korar wasu masoyan Aminu Ado daga fadar Muhammadu Sanusi na biyu, lamarin ya sake ɗaukar zafi. Ɗaya daga cikinsu, Alhaji Usman Sallama Dako, wanda yana daga cikin bayin da abin ya shafa, ya tura saƙo ga Sarki Sunusi na biyu. Martanin bayi bayan korarsa a fadar Sunusi na biyu. Hakan dai na cikin wani faifan bidiyo da shafin masarautar Kano ya wallafa a shafin Facebook a yammacin ranar Talata. Dako ya ce a matsayinsa na bawa ya yi mamakin abin da ya faru, inda ya tuna wa 'yan sarauta yadda zamansu yake tun a baya. Sallama Dako ya ce su kan har su mutu ba za su bar ƙaunar Sarkin Kano na 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ba, saboda shi ne ya mayar da su mutane. Ya ce, "Ni bawan sarki ne, ba na wuce ƙaddara ta ta bautar sarki, amma su da suke ganin su manyanmu ne kamar Shamaki, Sallama da Ɗan Rimi, ba su da tarihin ƙiyayyar bawan sarki da sarki ne? Mun taɓa zagin Sarki Sunusi ne idan zai wuce a kan hanya? Idan dai sarki ne kuma ya yarda shi sarki ne, su kuma sun yarda bayan sarki ne, ya kamata su san wannan tarihi. Ƙaddarar Allah ce ka so mutum a cikin ranka. Har Sarkin Kano Ado Bayero ya rasu, akwai waɗanda ba sa zuwa su gaishe shi, me ya yi musu? Ina ruwansa ma da su? Sai mu za a yi wa tozarci da iyalanmu a gida, ana ɗaye mana kwanon rufi, ana rusa mana garu." Sallama ya koka kan irin tozarcin da aka yi masa a fadar Sarki Sunusi na biyu, duk da cewa a gidan aka haife shi har ma da mahaifinsu. Sannan ya jaddada cewa har su mutu ba za su bar ƙaunar Aminu Ado Bayero ba, saboda gatan da suka yi musu suka mayar da su mutane. Ya ƙara da cewa shi yana da'awar malami ne, shi zai hau kan mumbari ya yi huɗuba, bai san menene haƙƙin mutum ba, ko kafiri ba za a yi wa haka ba. Cibiyar mahaifina a gidan take, ni ma a nan aka haife ni, ba ni da gadon gidan ne? Bawan gida ne ni, ina da gadon gidan. Waɗanda muke tare da shi sai dai su yanka mu a kansa, ba za mu fasa bin sa ba, ba za mu fasa soyayyarsa ba. Mun yarda iyayensa sun mayar da mu mutane. An kori masoyan Aminu Ado a fadar Sunusi. A baya dai mun kawo muku labarin cewa masu biyayya ga Aminu Ado Bayero sun fuskanci matsala daga fada saboda rashin goyon bayan Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Hakan dai na zuwa ne yayin da wasu jami'an fada da iyalansu suka sha ruwan ihu yayin da aka zargi 'yan daba da ɓalle musu rufin gidajensu domin tilasta musu fita. Hakan ya biyo bayan zarginsu da goyon bayan Aminu Ado Bayero yayin da suke fadar Sarki Muhammadu Sanusi na biyu.